Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Wannan bawan Allah dan uwa ya ce mu taimaka masa da addu'a ne saboda yana da rashin lafiya ta matsalar shafan aljan ko kuma da sihiri da ake zaton an yi masa, da fatan za a taimaka masa. Muna maka addu'a Allah madaukin sarki ya baka lafiya ya warkar da kai kuma ya raba ka da sharrin dan adam da aljan. Kuma ka bi hanyoyin da ake bi idan mutum yana da wannan larura ta shafan aljani ko kuma sihiri. Shine babban maganinsa yawan karanta Alƙur'ani mai girma a matsayin addu'a da za ka rinka yi wa kanka. Duk mai aljani in dai yana yawan karatun Alƙur'ani to ana masa albishir da rabuwa da aljani. Haka duk mai sihiri da yake tsammanin an yi masa sihiri, in dai yana yawan karanta Alƙur'ani to shi ma ya samu wato abin da ya karya ko zai karya ainihin wannan sihiri. Sannan kuma yawan karanta Suratul Baqara yana taimakawa ƙwarai da gaske kuma yana da tasiri. Suratul Baqara ba yana da tasiri, dan manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ko gida ne wanda ake yawan karanta Suratul Baqara a ciki, shedan ma bai isa zama a ciki. Shedan ma bai isa zama a ciki. Shi yana da kyau yan uwa mu lazimci wannan. Sannan da azkar da ake na safiya da maraice, akwai zikirin safe, akwai na yamma, akwai na shiga ban ɗaki, akwai na shiga kasuwa, akwai na shiga gida, akwai na fita, akwai na kwanciya, akwai na farkawa. Mutum musulmi ya lazimci waɗannan yana aikata. Sannan kuma ya lazimci ibada, kuma kada ka kulla alaƙa da malamai bokaye, nan sai dai su ƙara maka aljani, ba za su raba ka da shi ba, don su ne abokanan aljanu. Yawwa, mutum yana da aljani yana zuwa gurin malami boka yana ta sa shi yana yanke yanke, a yanka kaji, a yanka jakuna, a yanka har kare ake nema a yanka. Kuma ganin ana yanka kare, to ya kamata ka kiyaye. Wannan ma yake cewa assalamu alaikum. Malam, mu ne muka makara, ko in ce su ne suka makara a wajen sallar asubahi. Da suka makara a sallar asubahi har sai da garin Allah ya waye, rana ma ta fara fitowa. To ya halatta su yi jam'i? Kwarai kuwa da gaske. Kun makara sai kuka tashi sai ƙarfe 9 kuka iya tashi a gidan ku buga jam'i, sallah ne dai ba za ku tsira ba. Kun fahimci wannan? Ya halatta a yi jam'i ko da wato mutum masbuki ne. Masbuki yana iya yin jam'i, wanda ya bar sallah yana yin qada'i yana iya yin jam'i. So ba laifi za ku yi. Taron yan matsala ne, dukan kuma makararru ne. Allahu a'lam. Ba haɗa matsala biyu, ga makara ga rashin jam'i. Bai ba. Wannan bawan Allah yana cewa da Allah malam muna da tambaya ne. Da Allah malam, wai an ce wai hadisin da yake cewa addu'ar kiran sallah daga ƙarshe wanda ake cewa innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salati qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'atahu. Akwai wanda ake ƙara innaka la tukhliful mi'ad, wai an ce wai bai inganta ba, ya ƙware kuwa. Mu ma mun faɗa a nan muka ce bai inganta ba. Haka malaman hadisi kuma suka faɗa, Allah musu rahama. To ya za a yi sai a tsaya akan abin da ya inganta. Ka je kana aiki da gaibu, ga wanda yake garanti tabbas wanda an ce annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya halatta in an yi kiran sallah ayi addu'a malam. Cikin addu'ar da Allah baya juyar da ita, addu'ar da idan an yi kiran sallah ake yi. Kan za ga yawancin mutane ba su damu da yin ta ba. In dai an gama kiran sallah ka yi salatin annabi ɗin nan, ka yi wannan addu'a, to ka yi ƙoƙari ka jefa naka addu'o'i. Allah yana gaggawan karɓan addu'a bayan kiran sallah. Sannan an samu riwaya Imam Ahmad yana yin addu'a ma bayan ta da iqama, kafin a yi kabbar harama yana yin addu'a. Da kuma addu'ar da ake yi lokacin da aka sha ruwa da azumin nafila ko na farilla. So a yi amfani da wannan dama. Mai tambaya yake cewa Allah ƙara malam lafiya, amin. Allah ya ƙara mana jami'a. Malam, dan Allah Uwana ne ya rasu a sakamakon haɗarin jirgin sama. Aka ɗauki tsawon kwanaki ba a ga gawarsa ba. To yanzu ya za a yi masa? Akwai abin da za a yi masa kuwa. Sai kuma salatul ghaib. Salatul ghaib shine sallar wanda baya a unguwarku, a masallacin unguwarku, ko limamin da kuka amince da shi zai masa sallah, sai a tara jama'a ce dan uwanmu ya rasu amma gawar ba ta nan. Musulmi waɗanda suka yi karatu suka je makaranta sun sani ana iya yi wa gawa sallah ko da ba ta nan. Sai liman kawai ya zauna a sanya sutura, a tashi a miƙe kamar gagawa a gaba, a yi kabbara, a yi sallar jana'iza cikakkiya. Wannan ita ce ake ce ita mai salatul ghaib, salatul al-ghaib, sallar wanda baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Najashi As'ama sarkin Habasha, annabi ya masa sallah kuma baya nan. Shi yana Madina, shi kuma wancan yana Habasha. Wannan sarki da aka yi ta hijira ana zuwa wajen. So salatul ghaib ta halatta, duk da cewa akwai sabanin malamai, wasu suna cewa ta halatta ne ga wanda ba a san an yi masa sallah ba, wanda aka yi mai sallah ba za a yi ba. Sai ra'ayin cewa za a iya yi ko da an yi mutum sallah yana da ƙarfi, saboda ita sallar jana'iza ai addu'a ne. Ko? To za a ce dan an yi masa addu'a a can a nan ba za a yi ba? So ko yanzu nan kana da ɗan uwanka yana Sokoto ya mutu, an yi masa sallah a Sokoto ɗin nan an gama, za mu zo mu karanta a nan cikin wannan littafin. Saɓanin malamai, an yi masa sallah an gama, kaga kana so a daɗa samun masa addu'a, za ka iya haɗa kai da limamin unguwarku da jama'a a ce da Allah muna da sallar gawa, ana idar da sallah kullum liman ya kabbara a yi sallar gawa baya nan amma a yi masa addu'a. Ya halatta, ya halatta. Yanzu kamar ka je Makka da Madina, waɗannan masallatan harami guda biyu, idan an yi wani mutuwar wani babban mutum ko wani babban malami kamar a Riyadh ya rasu ko a Ta'if ko a wani wuri da ba a samu dama a kawo shi harami ba, a nan haramin ake tashi in labarin mutuwar tasa ta zo a kabbara a yi masa sallah a nan haramin. To kaga ya halatta ke. To yadda za ku yi masa, ku yi mai sallah, ku yi mai addu'a, kuma ku yi masa addu'a Allah ya fi masa. Wai malam mutum ne ake magana ahalul kitabi, wai sai yake cewa wai ai da mu musulmi da ahalul kitabi wai duk dai lalume ne ake yi, Allahu a'lam ba a san waye yake kan daidai ba. Kaga wani diga ko? To, kaji wai lalume ake wai. Kaji da mu da Kirista da mu da Yahudawa, mu musulmi masu sallah, wai dukanmu da waye waye wai duka lalume wai ake, Allahu a'lam. Lalume kenan su ma kan daidai suke. Irin waɗannan mutanen, irin masu abin nan ɗin nan ne, masu irin aƙidar nan, aƙidar banza ta rashin fahimta. Wai in kace wai in kace wani ko arne suka ce arne, no no no. Kaga kai ba annabi Muhammad kake bi ba, kana bin Prophet Muhammad ba? Eh, wai shi dan boko ne, wanda ma ce annabi Muhammad, wai Prophet Muhammad. Su kuma suna bin Jesus ne ai, Prophet Isa alayhi salam shi suke bi. Wancan kuma suna bin Moses, bare ma ce Musa, Moses. So ai wai tunda duka annaba suke bi, so ka riƙe naka, ka riƙe nasu. Addinin na ra'ayi ne, su abin da suka gani kenan. So kar ka ce musu kafirai tunda suna da addini, kar ka ce musu mushrikai, kar ka ce musu kaza. To Allah ya kira su arna. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahum albayyina. Lam yakun alladhina kafaru, Allah ya ce kafirai arna. Sai wani kuma ya zo da ƙarshen zamani ya ce wai wani ba Qur'ani ya faɗa, sai in na faɗa a ce mun na laifi, ka faɗa arni, ka faɗa kafiri, in ya ga dama ya musulunta. Kawai wani gidaje ya ja shafo kansa ya zai ta hauka mutane. Wannan ba daidai ba ne, ƙaryata Qur'ani ne wannan, ƙaryata addini ne. Kai yanzu har akwai wani compromise, mutumin da baya sallah baya azumi kana wani daga masa ƙafa, kana ce wallahi duk wanda Baya sallah arne ne ma. Arne, ka ji arne ko? Arne, in uwarsa ma ba ta yi ita ma arniya, ka ga ya zama arne dan arniya ke. No, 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 kar ka ce masa arne. Ya kawai wannan ciwon kai da zafi wanda Allah ya kawai mana. Now,
Addu'a nan ma dangane da addu'a nan da aka faɗa cewa idan gari ya tsaya ka cuta ne kawai
tami. Wai wannan addu'ar yana cewa addu'ar da aka ce ka yi, Allahumma ahyini ma kanat hayatu khairan li wa tawaffani idza kanat al-wafatu khairan li. Wai sai in mutum ya ga ciwo ya yi tsanani zai mutu ne, ko in gari ya yi zafi ma zai iya yi? Ka gane gari ya zafi, al'amura sun tukuikuye, kuɗi babu, an je kasuwa ba ciniki, iyalinka sun zazzage ka, ka zo makocinka ya rufa ka da faɗa, ka fito wani ɗan babur ya zo ya buge ma ƙafa, ka burge, ka yi zage-zage, kana neman bashi ma ka rasa. Za ka iya cewa Allah ka sa na mutu na huta mutuwa alheri? A'a, sai ciwo, cuta. Wannan kuncin rayuwa kowa na shiga ciki, dole ne a haƙuri. Dole akwai lokacin da za ka waye gari ba kanka. Wani ma cewa yake yana tunanin wai shi ya aka yi ma zo duniyar nan. Wannan kaga ta kibe masa kenan. Allah mana neman kai mana afuwa. Subhanakallahumma.